Sannan mu ɗauki haƙƙi mu ba da shi ga ma'abotansa, mu kiyayi zalunci, domin zalunci duhu ne ranar tashin alƙiyama. ‘Yan uwa shugabanni, ‘yan siyasa, ku kiyaye amanar dukiyoyin al'umma, ku daina sata, ku daina sace dukiyar al'umma. A kwanaki akwai wani bawan Allah, malam, kuɗin da zai gyara wutan NEPA Najeriya gaba ɗaya shi kaɗai ya haɗe. Kotu ta rasa hukuncin da za ta masa da ta ga ya shekara 70, ko ta ce koma kurkuku ka je ka shekara 70. Kaga yana shekara kusan 140 zai fito kenan. Ya haɗiye kuɗin. To wannan guda ɗaya ne, suna nan dubun dubata. Kuɗin al'umma, haƙƙin al'umma, mutum ɗaya ya haɗiye gaba ɗaya abin da zai ishi mutanen jiya, shi kaɗai ya haɗiye. Kuma wallahi malam, ba abin da zai da su, kawai ajiyewa zai yi. In cewa kai kullum ya zara ya ci har ya mutu ba su kare ba. Kuma haƙƙin al'umma, yanzu idan ka tsaya a gaban Allah ne zaka cewa Allah? Wasu suna mutuwa saboda yunwa, ka cinye kuɗin. A asibiti ba magani, ka cinye kuɗin. Hanya ba kyau, mutane suna haɗari su mutu, ka cinye kuɗin. Ranka daɗe, ya za ka yi a gaban Allah? Ya Allah, ya Allah, kai mana afuwa. Sannan mafi munin haɗarin da shugabannin nan suke shiga cikinsa, malam, shine mu'amala da bokaye. Bokaye, kwanan nan za ka ji yara sun fara ɓata saboda zaɓe ya kawo. Boka ya ce a kawo mai ƙananan yara, a kawo yara, sai ka ji ana ta sanarwa yara sun ɓata, sun ɗauke shi, sun je sun yi sihiri da shi. A je gawa a tona kabari, ai kaza, matsafa, bokaye. Da wani laifi za ka ji? Ga mu'amala da 'yan daba, su kashe maka wane, su saran maka wane, ka tura su gidan rediyo su zagi wane, su ci mutuncin wane. Manzon Allah ya ce mutuncin junan ku haramun ne ku ci, ya sa wani ya je ci mutuncin wani. A cikin laifukan da wanne zaka ji? Da wanne zaka ji? Ga kuma alkiyama tana jawo. Irin waɗannan abubuwa ga baki ɗayansu su ne suke janyo zubewar albarka. Mafi karanci idan harkar bokanci bata kai ga mutum ya bar addininsa ba. Allah tabaraka wa ta'ala ya kiyaye.